نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
Ka karanta wanda za mu yi yau.
Na'am.
Ba cewa ne ka karanta wancan ba.
نعم. قال المصنف رحمه الله تعالى: حديث ابن مسعود رضي الله عنه في دعاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم على قريش يوم وضعوا عليه السلا تقدم، وقال هنا في آخره: ثم سحبوا إلى القليب. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: وأتبع أصحاب القليب لعنة.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 19 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 10 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Al-Shaykh Al-Allama Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 261 a cikin wannan littafi, wanda malam ya ce babun tatrahu al-mar'atu tatrahu عن المصلي شيئا من الأذى. حديث ابن مسعود رضي الله عنه في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم على قريش يوم وضعوا عليه السلاح تقدم. Yace babi mace ce ta cire wani masallaci wani abu, ta kawar masa da wani abu na ƙazanta a jikinsa yana sallah. Sai ya ce hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mummunar addu'a ga Qurayshawa lokacin da suka zuba masa abin nan a uwar hanji a kansa. Ya ce hadisin ya gabata. Wa qala huna fi akhirih, a nan a ƙarshen hadisin sai ya ce thumma suhibu ila alqalibi, sannan aka ja su zuwa ga rijiya, qalibi Badar, rijiyar Badar. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأتبع أصحاب القليب لعنة. An bibiyi mutanen rijiyar nan da la'ana. Wani hadisi kamar yadda ya ce ya gabata, ya gabata a kitabul wudu, a ƙarshe-ƙarshen kitabul wudu. A hadisi ne dogo wanda in aka koma mun karanta shi lokacin da muka zo babin. Wanda babi ya sa muku shi a ƙarƙashinsa a wancan? A kai a nuskar ka babu ne? A to akwai babi, eh? Yawwa, a cikin littafin ka ba a wayar ka ba. A littafin ka bai sa masa babi ba? A ana babi, sai dai wasu ne wani gune aka cire. Imam al-Bukhari ya kawo shi a ƙarshe-ƙarshen kitabul wudu. Babu idza ulqiya ala dhahri al-musalli qadhirun aw jifatun lam tufsid alayhi salatahu. Idan masallaci yana sallah sai aka watsa masa ƙazanta ko aka jefa masa mushi a kansa, sallarsa ba za ta ɓace ba.
A ƙarƙashin wannan babin al-Bukhari ya kawo hadisin a Kitabul Wudu. Mun karanta shi a can baya, hadisi ne mai tsawo. A nan ya dunkule ya taƙaita shi saboda bai so ya maimaita shi ba. Amma za mu kawo nassinsa kamar yadda yake a wannan babin, ba yadda yake a wancan babin ba. Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban a cikin littafinsa. Wannan shine wuri na biyu da Imam Bukhari ya kawo hadisin. A gaba ma a Kitabul Maghazi ko ce a Kitabul Jihad, Bukhari zai maimaita hadisin. Haka nan zai sake maimaita shi a cikin Kitabul Fada'il Sahaba. Haka nan ya sake maimaita shi a cikin Kitabul Maghazi. Saboda haka ya maimaita shi a wurare daban-daban. Wannan shine wuri na biyu da Imam Bukhari ya sake maimaita hadisin. Ga yadda yake a wannan wurin. Yace an Abdullah, daga Abdullahi dan Mas'ud, qala ya ce bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli qa'imun yusalli inda al-Ka'bati. Annabi yana tsaye yana sallah a daidai Ka'aba. Sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a Makka yana zuwa sallah a masallaci mai alfarma, kuma guri ne da kafirai sukan zo su ma su zauna. Larabawa suna girmama Ka'aba tun a jahiliya, sukan zo kuma su yi majalisi a gurin, zauna suna ta hirarrakinsu da taɗansu. To Annabi yana tsaye a Ka'aba yana sallah, wa jam'u Quraish fi majalisihim, wasu jama'a kuma na Quraishawa suna ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulan fayamidu ila farsiha wa damiha wa salaha fayaji'u bihi. Waye daga cikin ku zai tashi ya je wajen raƙumin gidan suwa ne da aka yanka, ya kwaso ɗan hanjinta, uwar hanjin wannan raƙumi da jininsa da mahaifarsa, fayaji'u bihi, ya zo da shi nan, ya kwaso waɗannan tarkacen abubuwa na ƙazanta sai ya zo da su. Thumma yumhiluhu hatta idza sajada wada'ahu bayna katifai, sai ya ƙyale Annabi ya saurara masa har sai ya sujjada, sai ya watsa masa su akan kafadinsa. Abu Jahal ya ba da wannan idea, ce akwai wanda zai iya yin wannan. Famba'atha ashqahum, sai mafi taɓewarsu, mafi tsiyacewarsu sai ya zabura. Shine Uqba ibn Abi Mu'ayth. In ce a gidansu ma aka yi yankan raƙumi, saboda haka ya zabura ya ce shi zai yi wannan aiki. Falamma sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wada'ahu baina katifai, saboda haka sai ya tafi ya je kwaso wannan kayan ƙazantar, uwar hanji da jini da ainihin mahaifa ta raƙumin da aka yanka, sai kwaso su. Annabi yana sujjada sai ya watsa masa akan kafaɗinsa. Wa thabata annabi sallallahu alaihi wasallam sajidan, Annabi ya ci gaba da sujjada bai dago ba. Fadahiku hatta mala ba'dhum ila ba'd min ad-dhahik, suka dinga dariya suna ta rangaji, suna kowa na jifan kowa da aika aikar wanda ce ai aikin ka ne wani kai, wani ka iya kaza, kai wani kai kai, suna ta izgili. Annabi yana cikin sujjada bai dago ba. Fantalaqa muntaliqun ila Fatimata alaiha salam, sai mai tafiya yayi gaggawa ya tafi ga Fatima radiyallahu anha. Ibn Hajar yana cewa iya bincikensa bai gano mai tafiyar nan ba, amma da bisa dukkan alamu shi mai riwayar ne, shi Abdullahi dan Mas'ud ne. A gabansa wannan abu ya faru, to amma dai kasancewarsa baƙo, ba ɗan gari ba, shi mutumin Ta'if ne, da ƙabilar Saqif yake, saboda haka duk mutanen da yake ƙawance da su kafirai ne, ba wanda za su taimake shi ba, shi kuma ba wani ƙarfi gare shi ba, bare ya tsaya ya ja daga. Su Abu Jahal ne da manya-manyan jimajiman kafirai a zaune. Saboda haka ya ga abin da zai iya yi shine je ya faɗa ga abin da ya faru ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai sauri ya tafi ya je samu Fatima yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa hiya Juwairiya, lokacin tana yarinya karama, tana yar karama. Fa aqbalat tas'a, ta taho da gaggawa. Wa thabata an-nabi sallallahu alaihi wasallam sajidan, Nabi ya ci gaba da zama a sujjada bai dago ba.
Saboda ya ji abin da aka zuba masa sai bai ɗago ba, tsaya a haka a cikin sujjada. Sannan sai ga Fatima ta zo, sannan hatta alqatu anhu, ta kwashe wannan abubuwan ta zubar. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗago. To a lokacin ta fuskanci waɗannan kafirai, manya-manyan kafiran, wa aqbalat alaihim tasubbuhum, ta dinga gaya musu baƙaƙen maganganu, tana zazzage su, amma ba su iya ce mata komai ba. Saboda shi mara gaskiya duk girmansa wato baya iya jarintarsa, jarintarsa tafiya take, matuƙar dai mai gaskiyar zai dage, ba zai laushi ba. Saboda haka ba su iya cewa da ita komai ba, ta gama gaya musu abin da ta gaya musu. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salat, nabi da ya dago yayi tahiyya ya gama sallah, qala, sai ya daga hannu yayi addu'a, ce: Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, hasu ce Allah ga ka ga Qurayshawa, Allah ga ka ga Qurayshawa, Allah ga ka ga Qurayshawa. Da ya musu mummunar addu'a. Thumma samma, sannan ya kira wasu da sunayensu da duk suna wajen, ce: Allahumma alayka bi Amr ibn Hisham, shine Abu Jahl. Allah ga ka ga Amr ibn Hisham, wa Utbah ibn Rabi'a, da Utbah ibn Rabi'a, wa Shaybah ibn Rabi'a, da Shayba dan uwansa, wal Walid ibn Utbah, da Walid dan Utbah, wa Umayyah ibn Khalaf, da kuma Umayyah dan Khalaf, wa Uqbah ibn Abi Mu'ayth, da shi wannan tsinanne Uqbah ibn Mu'ayth, wa Umara ibn al-Walid, da Umara ibn al-Walid. Nabi ya kirawo su da sunansu, ya ce Allah kai man maganin su. To yayin da suka ji addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana addu'a, duk sai hankalin su ya tashi. Kamar yadda ya zo a wata ruwaya a cikin Bukhari, sai hankalin su ya tashi. لأنهم يرون أن الدعاء في هذه البلدة مستجابة. Saboda sun yarda cewa addu'a a cikin garin Makka Allah yana karɓa. Sannan ga su suka yi zalunci, su ne azzaliman. Annabi ne ya tsokane su ba, bai musu komai ba, ibadar su yake, suna zaune suna hirar su, dan me za su yi masa wannan? To sannan kuma gashi ma'aiki ne na Allah subhanahu wataala, manzo ne mai matsayi a gurin Allah. Ce Allah kai mun maganin su, Allah kai mun maganin su. Suna jin ya fara faɗar sunayen su sai hankalin su ya tashi, sai hankalin su ya tashi. To shine Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa fa wallahi, na rantsi da Allah, laqad ra'aytuhum sar'a yawm Badr, na gan su duk a mace, a zube a mace ranar yaƙin Badar, su aka kashe su. Bayan an kashe su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a jagawa wakin su, a je a zuba su cikin rijiya. Haka aka jagawa wakin su ɗaya bayan ɗaya, aka zo ana ta jefa su cikin rijiya. Shi Uqba ibn Abi Mu'ayth saboda yana da ƙiba, bayan ya an sassare shi da aka tafi jajjawo gawawakin sa duk sai ya zama gunduwa gunduwa, aka gunduwa gunduwa sa aka zuba shi cikin rijiya. To nan malamai sun istishkalin ambatan Umara ibn al-Walid. Umara ibn al-Walid ba a Badar aka kashe shi ba, shi a Habasha, a Habasha tashi ta kasance lokacin da aka tura su su je su dawo da waɗanda suka yi hijira a Habasha, su je su gamsar da Najashi cewa waɗannan mutane ‘yan tawaye ne, masu tada zaune tsaye ne, sun yi kaza sun yi kaza, a ba su su dawo da su Makka a hukunta su. To nan ba su samu biyan buƙatar su ba, Najashi bai karɓi buƙatar su ba, ya ba wa musulmi mafaka, ce kuma duk wanda ya taɓa ku ku zo ku gaya mu, ni a ƙasata ba na yarda a zalunci kowa ne. Saboda haka shi wannan da ya tafi can, da Allah subhanahu wataala ya sa addu'ar Annabi ta faɗa kansa, sai aka kama shi yana neman matar sarki, sai aka kama shi da kwartanci. Shi kuma ya danka shi gurin wani matsafi, ya busa al'aurarsa, daga nan ya zama kamar dabba, ya haukace ya shiga daji. A haka ya je ta hauka cikin daji har ya mutu. Saka shi haka tashi ta kasance. Haka dukkaninsu ba wanda ya da kyakkyawan ƙarshe. Wannan na ce Uqba ibn Abi Mu'ayth ba shi ne kakkaura ba mai abin nan, wannan Umayyah ibn Khalaf ne.
Shi Uqba ibn Mu'ayt ba a filin yaƙin aka kashe shi ba, an kama shi da ransa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe shi. Qutila sabran, an kama shi aka kashe shi, shi ba a filin yaƙin aka kashe shi ba. Umayyah ibn Khalaf shine kakkau, shine wanda yake da ciki, kafin a kai shi ga rijiyar a jefa shi ya caccale. To wannan Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a Kitabus Salah, a wannan babin ya fitar da shi a Kitabul Wudu, babin idan an jefa wa mai sallah najasa ko mushe yaya zai yi, sallarsa ta ɓace ko bata ɓace ba. Bukhari ya ce lam tafsir salatu, saboda Annabi ya ci gaba da sallarsa. Sai a Kitabul Jihad Imam al-Bukhari ya kawo shi babu du'a ala al-mushrikin bil hazima, yi wa mushrikai mummunar addu'a Allah ya karya su ya girgiza su. Sai kuma babu tarhil jef al-mushrikin fil bi'r, halaccin jefa wato gawawwakin mushrikai a cikin rijiya. Sai ya kawo shi a fada'ilus sahaba, babu ma laqiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu min al-mushrikin bi Makkah, da ya magana akan irin wahalhalu da azaba da tsangwama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka haɗu da shi da su a Makka. Da Kitabul Maghazi, ƙarƙashin babin da ya magana akan addu'ar da Annabi yayi mummuna akan kafirai. Haka nan Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin Kitabul Jihad wa Siyar, An-Nasa'i a cikin Al-Mujtaba fi Kitab at-Tahara, haka nan a cikin Al-Kubra Imam Ahmad ya ruwaito shi, haka nan At-Tayalisi a cikin Al-Musnad, Abu Ya'la a cikin Musnad, Al-Bazzar da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban, malamai da dama na hadisi sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi za mu ga sahabinsa shine Abdullahi dan Mas'ud. Wane ne Abdullahi dan Mas'ud? Abdullahi dan Mas'ud babban sahabi ne daga cikin manyan manyan sahabbai, daga cikin as-sabiqun al-awwalun, wanda suka shiga musulunci da wurwuri, ɗaya daga cikin manyan malamai cikin sahabbai. Ya halarci Badar, ya yi hijira sau biyu, ya yi hijira zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina. Ya halarci yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya halarci yaƙin da aka yi na Yarmouk tare da yaƙin Rumawa lokacin Sayyidina Abubakar. Shi ne ma yake kula da abin da aka tara na ganima, shi aka bashi wato riƙon wannan kayan ganima. Yana da darajoji da falaloli masu yawa, kuma ya ruwaici ilimi mai yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya amfanar da mutane da dama, ciki har da sahabbai da suka amfana da iliminsa, kamar Abu Musa al-Ash'ari, Abu Huraira, Ibn Abbas, Ibn Umar, Imran ibn Husayn, Jabir dan Abdullah, Anas dan Malik, Abu Umama da sauran sahabbai da dama waɗanda suka rawaici hadisai daga wajensa. Sanan tabi'ai wanda ba a magana, da dama daga cikin manyan tabi'ai sun rawaici hadisai daga Abdullahi dan Mas'ud, irin su Alqama ibn Waqqas, irin su Al-Aswad ibn Yazid, Masruq ibn Al-Ajda', Abidatu Salmani, irin su Abu Wasila, Qais ibn Abi Hazim, Zirr ibn Hubaysh, Rubai ibn Khusaym, Tariq ibn Shihab, Zaid ibn Wahab, da tabi'ai da dama waɗanda suka yi karatu a hannun Abdullahi dan Mas'ud. Kuma yana daga cikin makarantan sahabbai da suka haddace Alƙur'ani tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai suka haddace, wanda yake ruwaya daga wajen sa Abu Abdurrahman As-Sulami da Ubayd ibn Nudayla da wasu daga cikin masu ruwaya. Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗu wajen fitar da hadisansa 64. Hadisai 64 Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da su. Sannan Imam al-Bukhari shi kadai ya ruwaici hadisai wanda Muslim bai ruwaita ba na Abdullahi dan Mas'ud guda 21. Sannan shi ko Muslim ya ruwaici hadisai na Abdullahi dan Mas'ud guda wato 35 wanda Imam Bukhari bai ruwaice su ba. A cikin Musnad Baqi ibn Makhlad akwai hadisan Abdullahi dan Mas'ud 840 tare da maimai, 840 bil mukarrar. Mutum ne wanda yake marar kiba, siririn mutum ne kuma ɗan gajere, kuma sannan yana da wato bayi da haske ɗau haka a jikinsa, shadidul udma, yana da baki-baki haka a fatarsa.
Sannan yana da ɗan tumbi haka, gashi dai ba tsawo ba ƙiba, sannan kuma yana ɗan tumbi, sannan ɗan abin nan ɗinsa sirara, ƙaurinsa haka ba mai abin nan ba. Ahmash saƙai. Ya kasance baya canza furfurarsa da wani abu, wato baya sa lalle ko wani abu ya canza furfurarsa. Ana yi masa laƙabi da Ibnu Ummi Abd, Ibnu Ummi Abd, wato ana masa laƙabi da ɗan maman Abdu, ce ɗan maman Abdu. Mamansa ita ce Ummu Abd bintu Abd Wudd, Ummu Abd bintu Abd Wudd min Bani Zuhra, wato daga kabilar Banu Zuhra, kabilar Madina. Yana daga cikin waɗanda suka musulunta da wurwuri, da musuluncin yana baƙo, wanda duk ya musulunta a lokacin yana cikin zulumi da tashin hankali. Ana ɓoye musulunci a lokacin, ba kowa da yake yadda a san ya musulunta ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Abu Nu'aym da Al-Hakim suka rawaito, yana cewa laqad ra'aytuni sadisa sittati wa ma ala dhahri al-ardi muslimun ghayruna. Ce na ganni ni ne ɗayan na shida, wato mu shida ne rak musulmi a duniya, banda mu ba wani musulmi a duniya. Ce mu shida ne. To amma wannan lissafin nashi waɗanda ya sani, saboda a lokacin idan mutum ya musulunta ba yarda a sani, ɓoɓɓoyewa ake saboda irin wahala da mutum zai gamu da ita in aka san ya musulunta. Kana tare da maƙotanka a layi ɗaya, in ka musulunta ba ka san cewa akwai wasu musulmin a gurin ba, saboda kowa ya ɓoye, sai ka zata kai kaɗai ne a layi. Haka za ka zata, game da da sunna take a garin nan. Sai ga cewa ɗan sunna, in ya ga wani ɗan sunna a layi sai ta jin daɗi. Saboda ba yawa, ɗan ƙwalli, ɗan ƙwaranni. Amma yanzu duk inda ka je, wasu unguwannin ma sun zama kamar ma duka 'yan sunna ne. To haka musulunci ya fara. To don haka shi yake cewa mu shida ne kawai musulmi a duk duniya a lokacin, ba musulmi sai mu shida. Har da fa ma'aiki a cikin lissafin, da Abubakar da Umar da Khadija. To shi ne Ibn Ishaq yake cewa a shi fa ya musulunta ne bayan mutum 22 sun musulunta. Akwai wanda suka musulunta mutum 22, to amma tunda shi bai san su ba, shi ɗan ƴan shidan nan ne ya gane cewa nasa nasa ne. Saboda haka sai yake cewa shi ne na cikon na shida. Ya musulunta tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Darul Arqam. Kafin su shiga Darul Arqam ya zama ana abin nan. Kaga lokacin da aka shiga Darul Arqam, to a nan ana sanin cewa a to ashe ma wani namu ne, a daman kana tare da mu, saboda a gurin suke haɗuwa su dan ɓoye haka. To a lokacin ake gane to shi ya musulunta kafin a kai ga samun mahaɗa. Kafin a kai ga samun mahaɗa. Ka san lokacin da ake sunna abin nan a garin nan, kana gane ɗan sunna in ka gan shi a masallaci, musamman BUK, masallacin BUK. Sannan shine masallaci ƙwara ɗaya tak a garin nan na sunna kafin a buɗe da awa da na bariki, barikin soja. Da ko ina kake sai dai ka zo nan ka yi sallah a BUK. To duk wanda kake ganin shi a can sai ka gane a wannan namu ne. Amma yanzu ga sunan masallatan baje-baje, alhamdulillah. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da wasu daga cikin littafai kamar Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Al-Fasawi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa na kasance ina yi wa Uqba ibn Abi Mu'ayth kiwon dabbobinsa. Uqba wanda shine ya kwaso waɗancan kayan kazanta ya zuba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abdullahi dan Mas'ud a wajensa yake masa aiki, yake masa kiwon dabbobi. Da shi kamar bako da ya zo cirani. Yace ina masa kiwon dabbobi. Wata rana ina tsaka da kiwo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka zo za su wuce ta gabana. Sai manzo Allah ya ce ya gulam hal min laban, za mu samu nonon za mu sha? Sai Ibn Mas'ud ya ce eh akwai, amma ni amana aka bani.
Wato amana ne aka bashi, ba zai ɗauka kayan amana ya ba wani ba. Yace walakin ni mu'taman. Sai manzo Allah ya ce da shi, to akwai wata dabba a nan wacce ba a yi mata barbara ba, wato wata bata haihu ba, wanda ba nono a tare da ita? Sai ce eh. Sai ce kawo. Ya kawo masa wannan dabba, sai annabi ya shafa hantsarta, sai ka dan ta cika da nono. Sai gashi annabi ya ce a kawo koko, aka kawo koko, ya cika kokonsa da ya sha, ya ba sayyidina Abubakar ya sha, ya kuma taba hantsar sai ta kyamushi. To ɗauki dabba. Wannan yana daga cikin alamar nubuwa. To a gabansa, a gaban Abdullahi dan Mas'ud hakan ta faru. Da ya je daga baya sai ya dawo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dawo ya samu Annabi ce, sai ce ya Rasulullah, abin da na ji kana karanta ka koya min mana. Daga Qur'ani da ya ji Annabi yana karatu, sai shi ma a koya masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi kansa sai ya shafa, sai ya ce yarhamukallah innaka ghulayyimun mu'allam. Ce Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, kai yaro ne matashi kuma wanda zai yi ilimi, to zai karanci ilimi. Ibn Mas'ud yana daga cikin masu ƙwazo, masu hazaka, masu wayo. Ce Zahabi yana cewa yu'addu min al-azkiya'i, min azkiya'i al-alam. Ana lissafa shi daga cikin waɗanda suka fi kowa zaka'i, kaifin ƙwaƙwalwa a duniya, shi Abdullahi dan Mas'ud. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafa kansa ya masa wannan addu'a, ya ce innaka ghulayyun mu'allam. Ya ce to a nan ya ce na koyi surori guda 70 daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma yunazi'uni fiha bashar, ba wanda zai iya karawa da ni a cikin su. Zo mu buga ya ce zai gara mu ko wani abu, babu shi. Sura 70, sura nawa ce a cikin Alqur'ani? 114. To ya karanci 70 daga bakin manzon Allah. Don haka shine farkon wanda ya fara bayyana karatun Alqur'ani a Makka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine farkon wanda ya fito, kafirai suna zaune, ya karanta musu Alqur'ani suka ji, suka mai duka. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, yake cewa a kaina ni wannan ayat ta sauka a cikin suratul an'am, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wala min hisabika alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori waɗannan da suke bautar ubangijinsu safe da yamma, yuriduna wajha, suna nufin fuskarsa, wato suna yi dan shi ba dan wani abu na duniya ba. Ma alayka min hisabihim min shay, ba wani haƙƙin su, ba wani haƙƙin su akan ka. Wa ma min hisabika alaihim min shay, ba wani haƙƙin ka akan su. Fatatrudahum, ballantana ka kore su, fatakuna min adh-dhalimin, ka zanto cikin azzalimi. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce a kaina mu shida, a ciki akwai ni, akwai Ibn Mas'ud, wannan ayat ta sauka. A lokacin Qurayshawa, manyan Qurayshawa mushrikai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, me yasa kake jawo waɗannan kusa da kai? To yana ganin wasu mutane ne waɗanda ba su da wata daraja ko ba su da wata kima, me yasa kake jawo su kusa da kai? Saboda haka ka sallame su, mu kuma za mu zo mu cika ma majalisi ko mu yi maka mubaya'a. To shine Allah ya ce kada ya kuskure ya kore su. Allah ya yi musu wannan yabo, ce suna bautawa Allah ne dan shi, dan shi yuriduna wajhahu, ba dan wani suke yi ba. Haka nan Imam Muslim a cikin kitabu Fada'il Sahaba ya fitar da hadisi daga Abu al-Ahwas Sallam ibn Sulaim al-Hanafi, yake cewa yaji Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, yaji Abu Mas'ud al-Badri Uqba ibn Amr, ya ce ya ji shi da shi da Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi ibn Qais Lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud ya rasu, suna tambayar junansu wane ne zai mai gurbinsa. Waɗannan duka manyan sahabbai ne. Abu Mas'ud al-Badri babban sahabi ne, haka nan Abu Musa al-Ash'ari babban sahabi ne, kuma suna cikin manyan malaman sahabbai. Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya mutu ya ce atarahu taraka ba'dahu mithlahu, kana zamanin a bayansa ya bar wani kamar sa, wato kamar ya bar gurbin da ba wanda zai iya cike shi. Sai ya ce la in qulta dhaka laqad kana yu'dhanu lahu idha hujibna. Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce Abu Mas'ud al-Badri, idan ka faɗi haka to mukan zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama mu nemi izini a ce mu tsaya, shi kuma ya zo a ce shigo. Mu in mun zo a ce da mu dakata, shi kuma ya shigo a ce shigo. Sannan wa yashhadu idha ghibna, zai halarta lokacin da mu ba ma gurin. Saboda haka shi yana da automatic ticket na shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya jira, baya jira. Abu Musa al-Ash'ari lokacin da suka dawo daga Yaman, shi da ƴan uwansa da mahaifiyarsa da ɗan uwansa Abu Ruhum ko Abu Burda, yake cewa mun ga yadda abin nan Abdullahi dan Mas'ud da mahaifiyarsa suke zirga-zirga a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har muka riƙa zaton su ma Ahlul Bait, saboda yadda suka ga su shiga su fita su shiga shiga ta ba shamaki. Yace sai da muka riƙa zaton cewa su ma Ahlul Bait. A wata ruwa ya ce na zaci cewa Abdullahi dan Mas'ud ko bawan gidan ne, saboda tsananin mulazamar sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba shi da hijabi tsakaninsa da manzon Allah. Manzon Allah ya ba shi tikiti na shiga gidan kawai, ya ce in dai ka zo kawai daga labule, in ka hango da kawai shigo, sai in an ce tsaya. Saboda haka shi baya buƙatar sai an ce a shigo, ya ce kawai in ka zo daga labule, in ka hango da kawai shigo, wannan shine izinin. Yace ya Abdullah, iznuka alayya an tarfa alhijab wa tasma'a sawadi hatta anhaka, sai ran da nace maka dakata. Saboda haka ya zama sahibu sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da Nabi zai yi ba sirri, shi a ce gashi nan ya zo, ko a ce dakata ana ganawa sai an gama ka shigo, a'a, zai shigo ya zauna. Cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Muslim, Humayd ibn Abdurrahman yake cewa Ibn Mas'ud yana cewa kuntu la uhbasu 'anil najwa wa an kaza wa an kaza, ba a dakatar da ni in ana ganawa. Wato in manzo Allah yana ganawa ce ni ba a dakatar da ni, ba a dakatar da ni daga kaza, ba a dakatar da ni daga kaza. Ya kasance shine sahiba siwadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahibu siwadi ai sahibu sirrihi, shine ma'abocin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wisadihi, shi yake riƙe shimfidar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa siwakihi, shi ke riƙe aswakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi, shi ke riƙe masa takalma. Wa tahurihi, da butar alwalarsa, ruwan alwalarsa. Wa hakaza yakunu fi safari, ko a zaman gida ko a tafiya, inda Annabi ya fito da gida to shi ke riƙe da waɗannan abubuwa. Saboda haka ya samu lazimta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, Al-Qasim ibn Abdurrahman yake cewa Abu Abdullahi dan Mas'ud ya kasance shi yake sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam takalminsa, sannan in ya zo cirewa shi yake cire masa takalminsa, sannan in ya cire ya saƙa su a jikin hannunsa, sa hannunsa haka ya saƙa su a jikin zira'insa, sannan kuma yake riƙe sandar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya shige gabansa. Idan Annabi ya zo shiga hujrarsa, gidansa, shi zai fara shiga sandar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi ya shigo, sannan ya miƙa masa sandarsa. Haka ya rizunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ta masa hidima. Shi yasa ya zanto sahabbai suna jinjina masa irin yadda yake koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'amuransa.
Ɗabi'unsa da halayensa da ibadarsa, komai nashi yana ƙoƙarin ya kwatanta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari da waninsa sun fitar da hadisi daga Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa yake cewa a lokacin ya ga Abu Abdullahi dan Mas'ud ya taho, sai yake cewa: "Inna ashbahan nasi hadiyan wa dallan wa qada'an wa khutbatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hin yakhruju min baytihi ila an yarji, la adri ma yasna'u fi ahlihi, la Abdullah ibn Mas'ud." Huzaifa ne yake wannan shaidar, ya ce lalle wanda yafi kowa kama, yafi mutane kamanni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shiriyarsa, wato irin sunnarsa, hanyarsa da yake bi, da kuma dallahu ay siratahu wa halahu, halinsa da sirarsa da hukuncinsa, idan wani abu ya bujuro zai yi hukunci, yadda yake kamanni da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hudubarsa, ya ce Abdullahi dan Mas'ud. Yace Abdullahi dan Mas'ud ne shi yafi kowa kwatanta ɗabi'u da halaye da bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Wala qad alima almutahajjiduna ko mujtahiduna min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Duk masu ƙoƙari cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kwana da sanin cewa anna Abdullahi min aqrabihim inda Allah wasilatan yawm al-qiyamah. Yafi kowa, yana daga cikin mafiya kusancin su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama, saboda matsayin da ya samu. Abu Mas'ud al-Badri, Uqbah ibn Amir, kamar yadda yake cikin littafin Bukhari, a littafin Muslim, Fadail sahaba, yana cewa: "Wallahi ma a'lamu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraka ahadan a'lama bi kitabillahi min hadha al-qa'im." Abdullahi dan Mas'ud yana tsaye, Abu Mas'ud al-Badri ya dube shi ya ce: "Na rantse da Allah, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani da ya san littafin Allah ba kamar mutumin da yake tsaye." Ya nuna Abdullahi dan Mas'ud, wanda zai karanci sura 70 daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ma a cikin Bukhari ya ce: "Wallahi allazi wallazi la ilaha ghayruhu, laqad qara'tu min fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bid'an wa 70 sura." Na rantse da wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, na karanta surori 70 da yan kai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji su daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baki da baki. Ce: "Walau a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillah tuballighnihi al-iblu la ataitu." Ce: "Wallahi a duniya a yau da zan san akwai wanda ya fi ni sanin littafin Allah a ko ina yake a duniya, matuƙar raƙuma za su kai ni da na ji na sani." Wannan tahaddus bi ni'matillahi ne, ba fariya yake ba, yana faɗar irin ni'imar da Allah ya masa. Ce saboda haka a duniya a yanzu, yake cewa a yanzu da na san akwai wanda ya fi ni sanin littafin Allah, to ko min nisan guri da yake, inda za a haura kuma a je, to zan je in same shi. Saboda haka ya zanto Abdullahi dan Mas'ud ya samu wannan matsayi, ya samu wannan falala, ya samu wannan daraja. Gashi yayi hijira sau biyu, yayi hijira zuwa Habasha ta farko, yayi hijira kuma zuwa Madina, sannan sallar qiblatayn, sallar alqibla biyu, ya halarci duka yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi komai nashi yana ƙoƙarin kwatanta irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Gashi Annabi ya masa albishir da aljanna lokacin da sahabbai wasu daga cikin, ana jin Abu Dharr ne ko waninsa, lokacin yana ya hau bishiya haka, sai aka kalli kafa, sai ake masa dariya, sai ake masa dariya saboda sirantar kafarsa siririya. Annabi ya ce wallahi wannan kafar tashi nauyinta a mizani ranar gobe kiyama ya fi dutsen Uhud. Wannan ne malaman sunna suka yi hujja da cewa ana auna ayyuka, ana auna masu ayyukan ma. Saboda za a auna nauyinka, nauyinka imaninka ne zai sa ka yi nauyi a ranar gobe. Dan nauyin mutum baya da imani sakayo yake. To duk wannan shaida ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa.
Ya rasu a Madina shekara ta 32, yana daga cikin sahabbai da suka mutu da wuri. Yana shekara ta 32 Sayyidina Usman shi ya masa sallah. Wasu suka ce Ammar ibn Yasir ne ya masa sallah. Wasu suka ce Zubair ibn al-Awwam shi ya masa sallah, kuma ya yi wasiya da zarar ya rasu a masa sallah, kamar sallah da daddare. Shi yasa wasu suka ce Sayyidina Usman bai san ba shi sallar ba saboda bai san da rasuwarsa ba, tunda ya yi wasiya cewa in ya rasu a yi masa sallah. To haka aka yi masa sallah, daga baya sai ya ji labari Sayyidina Usman har ya yi wa Zubair ibn al-Awwam faɗa. Ya za ka ce mutum ya rasu ba za ka gaya mun ba, ya yi masa faɗa. To wannan shine ma'abocin wannan hadisi namu. Hadisin kamar yadda kuka gani a nan bai kawo shi duka ba, saboda haka mahallin shahidi ma a ciki baya cikin wannan gurin, saboda ya yi ihala ne zuwa ga cewa ya riga ya gabata. Amma babin da yake magana a kai shine mace ta ɗauke ma wani masallaci wani ƙazanta da take jikinsa. To me hikimar kawo shi nan a kitabus sutra? Sutratul musalli yana magana akan ƙetare mace ta ƙetare mutum sallah, mun ta magana akan wannan. Sallar tana nan ko ta lalace koya koya koya. To makasudin kawo shi a wannan babin shine kamar yana nuna cewa ya halatta mace ta matso kusa da mai sallah ta cire masa wani abu, wannan ba zai shafi sallarsa ba. To kamar yana hujja da cewa Fatima ta zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cire masa wannan abu da aka sa masa, kuma ya ci gaba da sallarsa. Amma wasu malamai suka ce ba zai iya zama dalili ba tunda ana maganar wucewa ta gaban mai sallah, kuma zahirin hadisin baya nuna cewa ta gabansa ta biyu, da ya sujjada za a cire masa abin ta bayansa za a taho a cire masa, ba ta gabansa ba. Saboda haka zahirin hadisin baya nuna haka. Kuma a wannan lokacin tana yarinya karama, kamar yadda ruwayar ta nuna, tana yarinya karama. Ibn Battal a cikin sharhinsa yake cewa zahirin wannan tarjama yana kama da sauran tarajum, wato babubbuka da ya kulla a baya. Domin idan ya zanto mace ta ɗauke wa mutum abin da yake kansa, abin da yake bayansa, an yarda cewa ta zo ta ɗauke wani abu da yake jikinsa in na najasa ne, an ba ta wannan damar. To ai tana iya ta zo ta gabansa, ta bayansa, ta gefensa, ta ko'ina, inda duk za ta iya ɗauke masa wannan abu, ba lalle ne ta biyo ta baya ba. To kuma wannan ya fi ma wucewa ta gabansa, idan za ta zo gabansa ya fi ma ta wuce, kamar yadda a baya suka faɗa. Sai dai wannan ba zai zama hujja ba, saboda shi tsayawa a gaban mai sallah ba daidai ke da wucewa ta gabansa ba. Wucewa ta gabansa daban, sauran sai ya fara yin sallah da shi ba, saboda sallah ba za ta yi ba in kana tare da shi. Idan da zai bujuro ya same ka bayan ka fara sallah, to ba zai ɓata sallar ba. An gane? Domin ga shi abin da ta ɗebo akwai ƙazanta. Na farko dai shi kansa wannan raƙumin yankan mushrikai ne, kaga mushe ne, ba daidai yake da yankan musulmi ba, yankan mushrikai ne. Kuma abin da ta ebo ta kwakwaso abubuwan duk da yake cikinsa ta zuba masa, akwai jini da sauransu duk a jiki. To suka ce kaga wannan najasa ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanke sallarsa ba dan samuwar wannan. Saboda haka kenan idan mutum yana sallah wani abu ya same shi na najasa, in zai iya gusar da shi a nan take to ya gusar da shi ci gaba da sallarsa. Wani abu ya taɓa babbar rigarsa yana sallah, sai cire ta ya aje ci gaba da sallarsa. Ko ya taɓa hiramansa ko hularsa ko rawaninsa, to ba sai ya dawo farkon sallarsa ba, sai ci sallarsa ta lalace. A'a, daga nan kawai in ya ga kusan da wannan najasa sai ya ci gaba da sallarsa. Ko wani ya masa fitsari ko ya duba ya ga akwai najasa, shikenan akwai ruwa da zai iya sasawa a nan take sai ya saka sai ya ci gaba da sallarsa.
Wasu kai hujja da wannan kan cewa duk dabbar da ake cin namanta, abin cikin ta ba najasa ba ne. Suka ce saboda gashi Annabi ya ci gaba da sallarsa saboda raƙumi abin an halatta cinsa. Saboda haka kayan cikinsa da jininsa da tumbinsa da waye duka ba najasa ba ne. To wasu suka ce ai nan ba kaɗai tumbi ba ne, ai akwai jini. Saboda a cikin ruwayar Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i ya ambaci jini kamar yadda muka karanta a nan, da jini. Jini kuma in ya zamo damun masfu ne najasa ne bil ittifaq. Jinin din da zai kwarara najasa ne a cikin na dabba. To wasu suka ce a to ai tana yiwa jinin ba bai kwararan ba ne, ba damun masfu ba ne, wanda yake jikin tumbin ne. Da dabba aka yanka ta akwai abin da zai yi saura a jikinta na jini, wannan ba a ce masa najasa. Wanda ya kwarara shine najasa. Saboda haka wanda yake tare da tumbin ko yake tare da mahaifar da aka ɗauko aka sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba zai zama najasa ba ne. To wasu suka ce to ai shi wannan yankan ma ai gaba ɗaya ma yankan mushriki ne. Yankan mushriki ma ai ba yanka ba ne. Baka in mushriki ya yanka ba mushe ne, ba za a ci ba. Saboda haka kaga ashe mushe aka ɗauko, jinin mushe ne aka ɗauko, to kaga ba maganar tsarki a kenan tare da abu. Wasu sai suka ce a'a to ai ba lallai a lokacin an haramta cin naman yankan mushrikai ba. Ina aka haramta cin naman yankan mushrikai? A Madina ko? Ai da ta yi magana wala bin ya ayyuhal ladina amanu wa kulu mimma dhukira ismullahi alayhi in kuntum bi ayatihi tu'minun wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turtum ilayhi. Saboda haka a nan ne aka yi maganar ambatan sunan Allah in za a yanka, ka a ci abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Wannan Suratul Ma'ida, Suratul Ma'ida madaniya ce. Saboda haka babu abin da yake nuna al'am ce ko? Haka ne, al'anam, al'am makkiya ce ita. Suratul An'am makkiya ce. To amma dai suna cewa kafin saukar wannan ayar ne aka haramta, kafin saukar wannan ayar ba a haramta cin naman da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Shi ne wasu suka ce wannan in kuka faɗa ka yana buƙatar ku san a san yaushe ne aka haramta, yaushe ne ba a wannan abu ya faru. Yana buƙatar tarihi. Domin ba a tabbatar da abu bi mujarrad al-ihtimal, ba ka ce kaza ya riga kaza ba kawai da ka. Dole ka kawo wani nassi da yake nuna haka. In babu nassi to sai ka bar shi a yadda yake. Imam an-Nawawi yana cewa al-jawabul mardi annahu sallallahu alaihi wasallam lam ya'lam ma wudi'a ala dhahrihi fastamarra fi sujudihi istishaban bil asli, istishaban li asli at-taharati. Shi Nawawi cewa yake yi lokacin da aka jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu a kansa, a kafadarsa, bai san me aka sa masa ba. Abu ne mai tsarki, abu ne mara tsarki, kazanta ne, bai sani ba. To amma ya san cewa asalin sai ya fara sallarsa da tsarkinsa, ba wani abu na kazanta a jikinsa. Saboda haka sai ya tafi akan wannan asalin, a doron wannan asalin da ya sani. Don haka wannan abin da ya faru bai san da shi ba. An gane ko? Kamar kai ne kana sallah wani abu ya saba jikinka na najasa baka san da shi ba. To ba a yi maka hukunci akan sallah ka cewa ai kayi sallah da najasa, saboda kai baka san da najasa a jikinka ba. To wannan shine abin da Imam Nawawi yake faɗa. To amma wannan zai masa iskali a mazhabarsa da ma mazhabar wasu daga cikin malamai, cewa idan mutum yayi sallah da najasa, kamar hatta haka yake a Malikiya, idan mutum yayi sallah da najasa a jikinsa ko a mahallin najasa, sai ya gane ko ya tuna inda lokaci to ya sake, inda lokaci sai ya sake, shine a'ada fil waqt, inda lokaci sai ya sake. To shi kuma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake ba. Saboda haka kaga kenan ba wai magana ce ta dan bai sani ba ne. Tunda dan bai sani ba ne lokacin da ya gama sallah ya wuri wa ya ga me aka zuba masa, ai da sai ya sake. To amma kuma bai sake ba. Sai suka ba da ansa suka ce a to ai wannan sakewar in farilla ce, a wai ga maka farilla yake.
Ai tana yiwa nafila yake, kuma in ma farilla ce ai akwai isasshen lokaci, ba lalle ne ya sake a nan ba, ta ya sake ba asali. To duk wanda rigima ce. Az-Zarhuni a cikin littafinsa Al-Fajr as-Sati yake cewa inna ma lam yu'id sallallahu alaihi wasallam salatahu ba'da ilmihi bima dhukira li'annaha nafila. Sai ya ce abin da annabi sa annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake sallar sa ba bayan ya san abin da ya faru saboda nafila yake, ita nafila ba dole ne ya sake ba, ya ce saboda nafila ce. Aure bayanin jawaz, ko kuma a'a dan ya nuna halacci cewa dan kayi sallah da wani abu da najasa baka sani ba, in daga baya ka sani ba dole ka sake ba. Dan ko su da suke cewa a sake suna nufin mustahabbi ne sakewar, ba dole ba. An fahimci maganar tashi? An fahimci maganar sa? Ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake ba saboda ba dole ne sakewar ba, ko da farilla ce, dan ya nuna maka cewa sakewar ba dole ba ne. Saboda ko su masu cewa a saken abin da suke nufi istihbaban, tunda inda ba mustahabbi ba suke nufi to ba zai bai kamata su kayyade shi da lokaci ba, sai ce kawai abadan duk sanda ya tuna ya sake, amma ba haka suka ce ba. Li'anna al-i'adata hina idhin mustahabbatun la ghayr, saboda a lokacin ramawar mustahabbi ce. To amma shi ma an bibi wannan maganar tashi aka ce a'a, ai da kuma ya sake lanuqila, da an kawo mana ruwayar cewa ya sake, kuma gashi ba a kawo cewa ya sake ba. Kuma mun sani Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama akan sallar da bata yi ba. Ce sallar sa bata yi ba, ta samu matsala, kuma Allah bai masa wahayi ya ce masa ya gyara ba, ba zai yiwu ba. Mun san hadisin Abu Sa'id al-Khudri lokacin da Annabi yake sallar da takalmansa, sai aka ga ya cire, sahabbai su ma suka cire nasu. Bayan an gama sallah Annabi ya juyo ya ce da su, me yasa ku cire takalman? Suka ce ya Rasulullah, mun ga ka cire, dama mun sa saboda mun ga sa, mun ka cire mun cire. Su sahabbai ba ruwansu da maganar bin kwakwafi sai an ji dalili, a'a tunda Annabi yayi kawai za mu yi, bai yi ba kawai ba za mu yi ba. Saboda haka suka ce mun ga ka cire shi ne muka cire. Sai ce Jibrilu ne zo gaya masa cewa akwai ƙazanta a jikin takalminsa, shine yasa ya cire. To kaga wannan yana nuna cewa da a ce sallar ta samu matsala, shi ma Jibrilu zai zo gaya masa, ba za a ƙyale shi ta zama akan abin nan ba. To amma wanda yana cewa lokaci yayi, kuma dole mu tsaya a nan, in ya so in su karatu na gaba insha Allah ma ci gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.